فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Allah yana ba da labarin Bani Isra'ila da kuma wato Fir'auna, gwagwarmaya da suka yi. Allah ya ce wala kadi lallai haƙiƙa fatanna qablahum qauma fir'auna. Annabi Muhammadu, kafin mutanenka mun jarrabi mutanen Fir'auna da Fir'auna baki ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A lokacin waja'ahum rasulun mubin man karimun, waja'ahum rasulun karimun, manzo mai daraja mai mutunci shine Annabi Musa alaihi salamu ya zo musu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
أن أدوا إلي عباد الله.
Na'am.
إني لكم رسول أمين.
Annabi Musa da ya zo ya same su ya ce an addu ilayya, ku juyo al'amarin ku zuwa gare ni, ku fiskance ni, ku saurari abin da nake faɗa muku da Allah. Ya ce ibadallahi, ya ku bayin Allah bani Isra'ila, inni lakum, ni Annabi Musa a gare ku rasulun, manzo ne, aminun, amincecce, ba zan yaudare ku ba, ina gaya muku abin da Allah ya faɗa muku ne domin ku samu aljanna. Sai ya ce:
وأن لا تعلوا على الله.
Ya ce mana:
إني آتيكم بسلطان مبين.
Annabi Musa alaihi salamu ya faɗa wa mutanen Fir'auna da Fir'auna ya ce wa Allah ta'alu alayya, kar ku yi girman kai a kaina, kar alallahi, kar ku yi girman kai ga Allah, kar ku yi wato ɗagawa ga Allah, ku bin dokokinsa. Inni ni Musa atikum, na zo muku bi sultanin, ai bi hujjatin, da hujja, mubinin, wacce take mabayyaniya, mai bayyana gaskiyan abin da nake faɗa, in kun ganta kun son daga Allah ne. Musa ya ce:
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Wa inni, kuma ni, uttu bi rabbi, na nemi tsari, na nemi kariya a wajen Ubangiji na wanda ya halicce ni, abun bauta na, wa rabbikum, kuma abun bautan ku, Ubangijinku wanda ya halicce ku. Abinda ya sa na nemi wannan taimako wajen Allah, na nemi kariyar nan wajen Allah, an tarjumuni, don kar ku jefe ni ku kashe ni. Sai ya ce:
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
Wa in lam tu'minu li, idan ba ku yi imani da ni ba, ba ku aminta da abin da na zo muku daga Allah ba, to fa taziluni, ku nisance ni, kar ku zo ku tsungume ni, ko ku ce za ku jefe ni, ko ku ce za ku kashe ni, ku je ku yi harkan ku, ni ma in yi harkata. Musa ya ce:
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Fada'a rabbahu, Annabi Musa sai ya roƙi ubangijinsa, ya ce ya Allah, anna ha'ula'i, lalle wayannan mutane kiddawa, wato Fir'auna da jama'ansa, qaumun, wasu irin mutane ne, mujrimuna, masu laifi, mushrikai, masu hada Allah da wani. Sai Allah ya ce masa:
فأسر بعبادي ليلا إنهم متبعون.
Fa Allah ya ce fa asri bi ibadi, ya ce to Musa, kai tafiyan dare da bayina. Sai ya sake cewa lailan, cikin dare, takidi ne. Duk inda asara ta zo a cikin Alqur'ani, ko ba a ce lailan ba, tafiya ce ta dare ake kiranta wannan. Lailan ɗin nan takidi ne. Ya ce innakum, lalle ku, muttaba'una, wanda za a bi ku ne. Ka ɗauki jama'ar ka, ka fita ka bi wancan kogi, lalle za a bi ku, Fir'auna zai bi ku. Ya ce mana:
واترك البحر رهوا.
Ya ce:
إنهم جند مغرقون.
Lokacin da suka iso wannan kogi dai, a wata aya Allah ya ce masa fadarib bi asakal bahara, ka bugi teku da sandarka. Bayan Musa ya buga, fan falaka, wato sai teku ta tsage, nan kashi ɗaya, nan kashi ɗaya. Fakana kullu firqin ka qawdil azim, kowane kashi ya kame ya zama kaman katon dutse, wato tsakiyar bushashiyar hanya. To lisanun hali na wannan aya, bayan Musa ya bugi kogi ya daskare, sun samu bushashen yashi sun taka sun fita. Fir'auna ya gama shigowa, Annabi Musa sai ya juya, wai zai sake dukan wannan kogi don ruwan ya haɗe, kar Fir'auna ya cin musu. To a nan ne Allah ya ce masa a'a, watrukil bahara rahawa, ka bar kogi yanda ka gan shi da bushasshiyar hanya ne, ai tarko aka yi wa Fir'auna. Kai baka sani ba, innahum, ai lalle su wato jundun, runduna ce, mughraquna, wanda za a nitsar da su a kogin nan.
Karka daki kogin, ka bar shi yadda ka gan shi ya kai Musa. Sai ya ce,
كم تركوا من جنات وعيون.
To haka dai Fir'auna da jama'arsa suka shiga wannan kogi, kogin nan ya dawo da ruwa, ya zo ya mulke su, ya kashe su gaba ɗaya. Allah ya ce kam kasiriya kenan da yawa taraku da suka bari min jannatin na gonannaki wanda ba za su lissafo ba, wa uyunin da mare-marin ruwa na zamani, duk inda ka gani ruwa ke bubbuga ana noman rani. Malam, haka Allah ya halaka don suka bar wannan dukiyansu. Yace kazalika.
وزروع ومقام كريم.
Wa duru'in da shuke-shuke iri-iri na zamani, malam, sun tafi sun bar shi. Wa maqamin da muƙamai karimin masu daraja, akwai ministocinsa, akwai masu shawaransa, akwai daraktocinsa, akwai yan fadawansa, mala'unsa, malam, masu girman rawani da girman mukami da manya-manyan gidaje masu daraja. Allah ya ce haka suka tafi suka bar shi. Ya ce,
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Allah ya ce a taƙaice dai wa na'amatin sun tafi sun bar kayan ni'ima iri-iri, in ji Allah, kanu wanda suka kasance fiha a cikin kayan marmarin fakihina, suke zama cikin ni'ima ko yaushe. Allah ce sun tafi sun bar shi. Ya ce mana,
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
kazalika, Allah ya ce kamar yadda ka gani muka baka labari muka hallakar da Fir'auna da jama'arsa, ƙibɗawa kenan, aka share su. Allah ya ce wa aurasanaha, sai muka gadar da wannan ƙasar ƙauman ga wasu jama'a daban, akari na daban, wanda ba ƙibɗawa ba, su ne Bani Isra'ila. Malam, sai aka yi juyin mulki, aka canza ƙibɗawan, aka gadarwa wannan ƙasa ga Bani Isra'ila. To shine Allah ya ce da muka hallaka su, wa aurasanaha, sai muka gadar da wannan ƙasa ta Misra ƙauman ga wasu mutane akari na daban wanda ba su ne suke mulki a da ba. Sai ya ce,
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
kuma Allah ya ce da aka hallakar da Fir'auna da jama'arsa, fa ma bakat alaihimus sama'u, sama bata yi kuka ba ko a jikinta, don Fir'auna ya mutu da shi da jama'ansa. Wal ardu, ƙasa ma bata yi kuka ba ko a jikinta. Ai a cikin ku idan wani babban mutum mai daraja wanda kuke so ya mutu, yaya kuke ji? Daga mai kuka sai kuka. Don haka ashe kenan idan mutumin ƙwarai na Allah ya mutu, wato mutanen sama suna kuka, halittar sama suna kuka, halittar ƙasa suna kuka, wato wuraren da suke ibada yana kuka. Kamar masallaci da kake zama kullum kana tsayuwa, ran nan sai ba a ganka ba, ala gafarta malam, mutanen masallacin za su fara cewa ai nan gurin zaman wane ne, kullum gun zaman sa kenan, yau gashi an tafi an bar wannan wuri. Wannan wurin yana kuka, kuma kuna kuka. Haka nan sama tana kuka, domin wato ta sama ne ake ɗaukan ayyukan nasu. To ƙofofin da ake ɗaukan ayyukan nasu yana ce mana wal amalu salihu, yaya ayan take? Ilaihi yas'alul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Wato kalmomi masu kyau da musulmi suke faɗa, in sun faɗa ana rubutawa, ana ɗaukaka su zuwa sama. Sannan ayyukansu masu kyau ana ɗaukaka su zuwa sama. To wannan ƙofofi da ake shiga da ayyukanku da maganganunku masu kyau, a yau dai ƙofar nan tana buɗe, amma ba a kawo muku kayanku ba, ba a kawo aikinku mai kyau ba, ba a kawo maganganunku masu kyau ba. Me ya faru ne? Me shine ya mutu? Wannan wurin ya samu damuwa, yan uwa musulmi. To Fir'auna irin wannan wurare bai da su da yake ibada da za su damu. Don haka sama bata damu da shi ba, ƙasa bata damu da shi ba. A nan ne Allah yake ce mana fa ma bakat alaihimus sama'u, sama bata yi kuka ba don mutuwan Fir'auna da jama'ansa. Wal ardu, haka nan ƙasa bata yi kuka ba domin mutuwan Fir'auna da jama'arsa. Kai Fir'auna dai da aka zo halakar da shi, wa ma kanu, ba su kasance shi da mutanensa ba, munzari na wanda za a jira su ba. Malam, da hallakan ta zo kawai aka hallaka su lokaci guda. Sai ya ce mana,
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
wala kadi lallai haƙiƙa najjaina bani Isra'ila, bayan mun gama da mutanen Fir'auna da Fir'auna, mun tsiratar da bani Isra'ila min al'azabil muhin, daga wannan azabar walakanci mai walakantar da mutum. Domin ba irin walakanci a ce matanka amarya ce ko uwar gida, a ce ta haifi jinjiri, a zo askarawa su shigo har gidan, a gaban uwar, a gaban uban, a kwanta a yankar da shi. Akwai walakancin da yafi wannan? To irin wannan walakanci gaba ɗaya aka allakar da Fir'auna da jama'arsa, bani Isra'ila sai Allah ya tseratar da su.
Da bautar da su da ake yi da gallaza musu da ake, gaba ɗaya Allah ya ‘yanta su. A nan ne Allah yake cewa wala qad najjayna bani Isra'ila, to hakika mun tsiratar da Fir'auna min al'azabi, daga wannan azaba almuhini mai walakantarwa. Daga ina?
من فرعون.
Imana.
إنه كان عاليا من المسرفين.
Min Fir'auna, min azabi Fir'auna, mun tsiratar da su daga azaban Fir'auna. Innahu al-damiru a'idun ila Fir'auna, lalle shi Fir'auna kana ya kasance aliyan, maɗaukaki ne mai girman kai. Yo, wanda ya ce shi Allah ne, wanda ya ce fa qala ana rabbukumul a'la. Fir'auna da karambani ya ce ku mutane ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Allah ya ce innahu, lalle Fir'auna kana ya kasance aliyan, mai ɗagawa ne mai girman kai. Kai Fir'auna dai minal musrifina, yana daga cikin manyan mabarnata na duniya, inji Allah. Ya ce mana
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
wala qad, lalle haƙiƙa ikhtarnahum, su go bani Isra'ila da muka tseratar da su, Allah ya ce mun zaɓe su ala ilmin, akan sani, alal alamin, akan duniya baki ɗaya. Duk duniya ba masu ilimin bani Isra'ila. Malam, in ga ka riƙe waya, bani Isra'ila. In ga ka taka takalmin da kake sawa, bani Isra'ila. Rigan da kake ɗinkawa, bani Isra'ila. Motan da kake hawa, keken da kake hawa, wato jirgin sama da na ƙasa da kake hawa, bani Isra'ila. Jirgin ruwa, bani Isra'ila. Lantarki, bani Isra'ila. Lafikan nan, bani Isra'ila. In dai bani Isra'ila, Allah ya ce mun zaɓe su in dai sha'anin ilimi ne. Komi su suke yi a duniya yanzu, sai dai mutane su amfana da shi kawai. Allah ya ce a bisa ilimi muka zaɓe su alal alamina, akan duniya. Ya ce
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
kai wa atainahum, Allah da kansa ya ce wa atainahum, mun ba bani Isra'ila minal ayati, na abubuwan mu'ujiza, na abubuwan mamaki. Bani Isra'ila in ya maka abu sai ka tsaya kana kallo. Ku dubi dai jirgin sama, mala, mutane a ƙasa sai ka ce ina za su shiga, kafin a jima ba ka sauran ko ɗaya. Da kun sa ido za ku ga ya furga da su sama. Malam, wannan ba abun mamaki ba ne. Mun ba su al'ayati, ai al'ajaibi, abubuwan mamaki da za su zo su muku. Dubi waya, kana kwanci a gadonka ka yi magana da Makka, ka yi magana da Ingila, China. Yau duniya akwai inda ba za ka yi magana da shi ba. Ka yi magana da ƙauyenku, ba wata waya da ta jonu a tsakaninku. Bani Isra'ila ya fito da wannan ilimi tun zamanin Annabi Dawud alaihi salam. Yau gashi nan Allah ce mun ba su irin waɗannan bayyanannun abubuwa, ma fihi, abun da yake a cikinsa, bala'un mubinun, akwai kyakkyawan jarabta da muka musu, wato jarraba wacce take mai kyau wanda za a amfana. Sai ya ce mana
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى.
Ya ce mana
إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
in hiya, bani Isra'ila sai da suka zo, eh?
إن هؤلاء.
Inna ha'ula'i, lalle waɗancan mutane su bani Isra'ila, la yaquluna, suna faɗa. Wannan fa bayan Allah ya tseratar da su daga musifan Fir'auna. Me suke faɗa?
إن هي إلا
In hiya illa mautatuna al-ula. Ai wannan mudayuwa tamu ba komi ba ne, wannan mutuwa da ake cewa za mu mutu mu tashi, illa mautatuna al-ula, sai mutuwan mu ta farko kawai. Da mun mutu magana ta kare, komi ya kare, duk abin da muka yi. Wa ma nahnu, mu ba mu zame bi mun sharina wanda za a tashe mu dan kiyama a mana hisabi ba, mun sha banza. Sai ya ce
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
suka ce idan kuwa ku manzanni ko ku kai Annabi Musa ko Annabi Muhammad da ka zo kake wa'azin in an mutu za a tashi, to in haka ne fa'atu bi aba'ina, ku zo ku dawo mana da ubanninmu da kakanninmu wanda suka mutu tintinin, in kuntum sadiqina, ma'ana alama taquluna, in kun kasance masu gaskiya ne akan abin da kuke faɗa cewa in an mutu za a tashi, to ku dawo mana da iyayenmu da kakanninmu. Wa kaji suna musun tashin kiyama. Sai ya ce
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Imana. Ka tambaye su Annabi Muhammadu, ahum khairun, mutanen ka su suka fi girman halitta da girman jiki da ƙarfi, an qaumu Tubba'in, ko mutanen Tubba'i? Wani mutum ne da aka yi shi Tubba, mumini ne mai jagoran al'umma.
Shi ma haka ya sha gwagwarmayar nan. Wato maluma, ba Qur'ani ba, ba hadisi ba, kar ka tambaye ni. Suna cewa shi Tubba'u da aka yi shi, shine ya bar wasiƙa cewa in annabin nan na ƙarshe ya zo, ga wasiƙa, shi ya yi imani da shi, ya yi imani da Annabi Muhammadu, in ji malumai. Amma dai Allah ya yaba shi, mutum ne mai daraja, mai jagoran al'umma. Wannan ya sha wahala da mutanensa. Ya ce to mutanenka da suke wannan, ka tambaye su, a hum khairun, su ne mafifita wajen ƙarfi da iya abin da ake yi, an ƙaumu Tubba'in, ko mutanen Tubba'i, wallazina, da wa'anda min qablihim, suke gabanin Tubba'i, don akwai Adawa wanda Allah ya ce allati lam yukhlaq mithluha, tunda Allah yake halitta bai taba halitta irin Adawa ba da girman jiki da tsawo. Ɗan uwa musulmi, to Allah ya ce duk da girman su, ka faɗa wa mutanen ka ƴan tsiraru wanda shekaru ma bai wuce 60 ko 70 ba, ga ƙanƙanin jiki, waɗancan ɗin ma masu gadara da kansu, annabi ka faɗa wa mutanen ka a halaka na mun halakar da su. Innahum, lalle su, kanu, sun kasance, kanu mujrimina, sun kasance masu laifi ne, masu saba wa Allah, masu wato shirka da Allah. Sai ya ce:
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Wa ma khalaqana samawati, ba mu halicci sammai, wal arda, da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, la'ibina, don a zo a yi wasa a shagala, kowa ya yi yanda yake so, ba don haka muka yi shi ba. Allah yana cewa a ya saboda insanu an yi turaka, mutum yana tsammani mu kirkiro halittansa, mu halicce shi kuma mu bar shi a banza, yayi yanda yake so, babu tsari, babu doka daga Allah. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, shi bai kasance digon maniyyi ne ba da ake jefa shi a cikin mahaifar uwa ba? Summa menene? Kana alaqatan, sannan ya kasance jini abun ratayewa. Fa khalaqa, Allah ya halicce shi. Menene?
Fasawa.
Eh?
Fasawa.
Fasawa ba shi nake ba, ina suratul qiyamati ne.
Kiyaman fa ba.
Eh?
Kiyaman fa.
Na kiyamun ne. Nutfatan mani summa kana alaqatan fa khalaqa fasawa, haka yake ya daidaita halittansa, babu halitta mai kakkiya irin dan adam.
Fasawa.
Faja'ala minhu zawjaini dhakara wal unsa, Allah ya sanya halittansa, yayi namiji yayi mace. Inda mata kadai aka yi, abinci ma sai an rasa, ba za su iya nemowa ba. Kuma inda maza zalla aka yi babu matan, da an dinga tafka faɗa, ba mai ribawa. Amma sai Allah ya yi mu maza da mata, sai ka fara tashe kana ga kamar zaka kaɗi ubanka saboda girma da ka balaga, ana jona maka mata, malam, sai kaga ka zo ka tsuguna kana gaida tumaki, wahala ta yi wahala. Hankali ya zo, ko tinkiya ka gani sai ka ratse kana ce mutum ne. Malam, kaji yadda Allah ya maganin mutane. Sai ƙwarai da gaske, ana kama abinci, kana cin abincin, ka tashi ka bar kwano, sai an biyo ka an ɗauka. Kai saurayin gida ne. Sai ka ga wata rana kafin ka kai kwanukan ma sai ka wanke ka shiga da su gidan matarka. Wa ya gaya maka? To haka Allah ya yi mana, ƴan uwa musulmi. Ashe kenan Allah bai halicce mu don banza kawai mu zo mu yi wasa mu yadda muke so ba. Ya ce mana:
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ma khalaqnahuma, Allah ya ce ni kan ban halicci sammai da ƙasa ba illa bil haqqi, sai don gaskiya, ai li tadbiqil haqqi alal ardi, don a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa, duk abin da kowa zai yi gaskiya da adalci, ƴan uwa musulmi. Walakin na aktharahum, sai dai mafi yawan mutane, wato cikin kashin duniyan mutane mafi yawansu, la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka. Yan uwa, haka ake tafiya ba son addini ba. Sai ya ce mana:
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Allah ya ce inna yawmal fasli, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka gaya musu lalle ranar rabewa, ran da za a rabe mutane kashi biyu. Allah ya ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna. Ga mutanen duniya tun daga Annabi Adamu, Allah ya ce jama'anakum wal awwalina, mun tara ku tun daga halittar farko shine Annabi Adamu har jinjirin ƙarshe, daga shi Allah bai sake halitta ba. Yau ga ku a gabana, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan ne wannan filin Allah ya ce wato wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, duk wasu wanda suka zo da laifi ba su tuba ba su koma gefe, a bar mutanen ƙwarai a nan. Wannan shine yawmul fasli, Allah ya raba tsakanin mummuna da mai kyau, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To da an raban, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kawai yanki ɗaya yana za a sa shi a wuta, yanki ɗaya za a sa shi aljanna, hukunci ya kare. To ka gaya musu inna yawmal fasli, Lalle irin wannan rana da za a rabe mutane kashi biyu, ka ce miqatuhum shine alƙawarin su da za a game da su ajma'ina baki ɗaya. Sai ya ce
يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون.
Yawma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya kwabe igiya a wuyansa, in ji mata. Annabi Muhammadu ma ya kwabe igiya a wuyansa, don kada a yaudare ka ka zauna baka yi aiki ba. An shirya maka annabawa za su cece ka, mala'iku za su cece ka, ya'ya ƙanana da suka mutu naka in ka mutu za su maka oyoyo, za su cece ka. Wannan labari a nan duniya mai faɗa maka bai je ya gani ba, kuma bai duba alƙur'ani mai Allah ya faɗa a kai a haka kawai yake faɗa maka malam. To idan ka biye masa an yaudare ka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yau mai yini ne da yini nan bai da kyau, bai da sabo. La yughni maulan an maulan shay'a, masoyi bai iya karewa masoyi komi. Malam kunji, masoyi bai iya karewa masoyi komi. Kai wayannan da aka ware kashi biyu, kashi ɗaya na aljanna, kashi ɗaya na wuta, Allah ya ce idan ya kama su wala hum yunsaruna, ba su zame wanda za a taimake su ba. Yo, wa zai taimake su a gaban Allah? An gama addinin Allah ya ce ba mu haluci sammai da ƙasa ba sai don gaskiya. Sun zo ba su yi gaskiya ba, Allah ya kama su. Kuna ga akwai mai cewa Allah wannan na wajenmu ne, ka ba mu su, ya yanke hukunci, ya yi shari'a, a samu wani mahaluki ya je ya ce wannan Allah na zo kamun kafa. Ha, ba Allah ba, Allah ba a masa haka. Ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wala yuqbalu minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adalun wala hum yunsar. Ku kiyayi wannan rana kawai, ku kintsa mata, inji Allah. Wannan rana la menene? La tajzi nafsun an nafsin shi. Allah ya ce babu wata rai, nafsun Allah ya ce ta mala'ika ne ko ta annabawa, yo balle mu mutane haka. Yace to babu wata rai da za ta kare wa wata rai ƴar uwarta komi a lahira. Wala yuqbalu minha shafa'atun, ba za a karɓi ceto daga wajenta ba. A taƙaice wanda duk aka kama su a lahira, suratul baqara ta ce mana wala hum yunsaruna, ba za a taimake su ba. Sun bar taimakon kansu tun daga nan duniya, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wala hum, ba su zame yunsaruna wanda za a taimaka musu ba, sun kamu kenan. Sai ya ce
إلا من رحم الله.
Na.
إنه هو العزيز الرحيم.
Malam, Allah ya ware wanda zai shiga cikin aljanna ba ta hanyar ceto ba, hanyar lami lafiya. Yace innal ladina amanu wa amilu salihati kanar mi tun daga nan duniya Allah ya sa hannu yayi sayi. Innal ladina amanu, duk wanda suka yi imani da Allah da Annabi Muhammadu da Alqur'anin nan suka yi aiki da shi, suka aikata ayyuka na ƙwarai wanda Allah yake so, Allah ce tun a duniya ya musu alƙawari kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Allah ya musu alƙawari ya ce da sun je aljannan firdausi ita ce masaukin su. To suna da matsala kenan. Don haka wa'annan su ne masu shiga aljanna bi gairi shafa'atin, ba wani wanda zai cece su. Yace mai shiga aljanna a ran nan illa man rahimallahu, sai wanda Allah ya ji tausayin sa ya jin kayinsa. Mu'minan ƙwarai wanda suka mutu suka koma ga Allah lami lafiya, in ji Allah. Sai ya ce mana innahu, lalle shi Allah huwal azizu, shine gagarau, bai taba niyan abu a ce Allah ya kasa ba, bai taba kamawa a ce an ƙwace ba, bai taba fafara ba a ce da na yi haka da na yi haka sai na ba dai Allah ne ya kore ka ba. In Allah ya kora ba a waskewa malam. Amma mutum dan ga ai nace da na yi haka na samu wani lambo na malabe sai wuce bai gani ba, to ba dai Allah ba ne. Shine ma'anan al-azizu ar-rahimu, amma fa mai tausayi ga wanda ya yi imani. Sai ya ce mana
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Ya ce mana
كالمهل يغلي في البطون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar mu wannan labari, ya ba mu wa'azi don mu azantu. Yanzu ya shiga wani wa'azi na musamman da wata itaciya wanda mujrimai masu laifi za su ci a kiyama. Yace inna shajaratar zaqumi, lalle itacen zaqumi malam wata itaciya ce malam, ita inna ha shajaratun takhruju fi aslil jahim, ay fi wasadil jahim. Ita don bala'i wata itaciya ce a tsakiyar wutan jahimu take fitowa. Ga wutan jahimu tana tafarfasa tana bala'i, ita kuma sai ta tsira, ta yi ganye, ta yi huda, ta yi ƴaƴa. Malam, wace irin itace ne mai bala'i wannan? Duk abin da ka jefa a wutan nan fa ya ƙone, ya kuma bushe, ya lalace, amma ita sai ta tsira da koren ganyenta, Kuma ta yi huda, kuma ta yi ƴaƴa. Ita Allah ke so ya ba mu labarin ta a nan. Malam, inna shajarata umi ta'amul asim, wannan innaha shajaratun takhruju fi azal jahim. Yace dal'uha ka annahu ru'usu sha'i, gindima gindiman ƴaƴa take kamar kawunan shaitan. To Allah ya ce ta'amul asim, duk bala'inta ita ce abincin masu laifi wanda suka je lahira da laifi ba su tuba ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kal muhuli, kuma tana wato zafi ne kamar narkakken mai, kamar a narkar da mai ko na shanu ko dai wani irin mai a narkar da shi yana tafarfasan nan. To haka take wajen bala'i ita ma, domin a cikin wutan jahannama ta fito, ta cancanta ta irin wannan bala'i. Ya ce mi yashil wujuha tagali fil budun, tana tafarfasa kayan ciki da uwar hanji. Malam kaji ita wannan faqatta'a am'a'ahu, zafinta ta yayyanke uwar hanji gaba ɗaya. Malam, da ana mutuwa a lahira, abinda take wa mutane masu laifi ya kai su mutu. Inda a duniya ne aka yayyanke uwar hanji aka daddake, ai an mutu. To can ba a mutuwa, sai dai a sha bala'in kawai. Yan uwa musulmi, Allah ya ce wannan itaciya, yan uwa musulmi, tana tafarfasa a cikin cikunan mutane ka ghaliyil hamim, kamar tafarfasa ruwan zafi, haka take tafarfasa kayan ciki.
كغلي الحميم.
Sai ya ce
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Allah ya ce wannan mai laifin, mala'iku ku zuhu, ku cafko shi, fa'atiluhu, karatun da yake mun koma gidan mu tsangaya mu ce fa'atuluhu, ku tallabi ƙeyansa ku mala'iku, ila sawa'il jahim, zuwa tsakiyar wutan jahim. Malam, kaji inda za a kai wannan mutumin. Maluma suna cewa Abu Jahil ne. A'a, Abu Jahil wa man shabahahu. An yadda Abu Jahil yana ciki don kafiri ne, amma duk wanda ya kama da shi, shi ma da shi ake. Daga nan har duniya ta tashi za su ci wannan itaciyar zakumi. Ya ce
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Thumma, sannan bayan ya ci wannan tafarfashasshiyar itace, su bu fauqa ra'asihi, wannan mai laifi, mala'iku ku zuba a kansa min azabil hamimi, azaban ruwan zafin nan da aka shirya na musamman, ku kwara masa a tsakiyar kansa. Sai ya ce
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Yana wayo ya shiga aku, a ce masa zuk, ɗanɗani wanda yawan azaba, ba wani shiga uku da kai. Innaka, lalle kai, in baka manta ba a duniya, antal azizu, ba kai ne mai darajar nan ba, kana ce ba wanda yi ka, kaman ka ba za a maka kaza ba, kai ne wanda ka fi ƙarfin ka je ka saurari littafin Allah ba kai ba ne mai daraja, alkarimu, mai mutunci, ana gani babu mai mutuncin ka a gari nan, kuma tacecce ne, ba ka son alkur'ani, ba ka son littafin Allah, ba kai ba ne. Allah ya ce zuk, ka ɗanɗani wannan azaba. Ya ce
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Allah ce inna hadha, duk wannan azaban da kuke ga ana muku, ma kuntum bihi tamtaruna, abunda kuka kasance kuna shakkan sa ne a duniya. A duniya ba ku yarda da shi ba, to shine aka ɗanɗana muku yanzu. Sai ya ce mana
إن المتقين في مقام أمين.
Haba malam, Allah ya ce innal muttaqina, lalle masu tsoron Allah. Malam, kaji mutanen ƙwarai, a su ba su da tashin hankali. Ana tsaye da kiyama, fi maqamin, suna cikin wani irin matsayi, aminin, amincece malam, jin daɗi kawai, ga daraja, fi jannatin mukramuna, suna cikin aljanna ana daraja su, ana musu duk abin da mai daraja wanda ake masa. Abin da kuke sha'awa a nan duniya, to shine ake muku a lahira in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
في جنات وعيون.
fi jannatin, suna cikin gonannakin aljanna na jin daɗi, wa uyunin, da mare-marin ruwa suna gudana, ga kogin zuma, ga kogin tacacciyar madara, ga kogin wato ruwa tacecce, ga kogin giya ta lahira. Ɗan uwa musulmi, wanda duk ya mutu yana shan giyar duniya, to an haranta masa giyar lahira fa, kuma giyar lahira ta ɗan aljanna ne. Sai ya ce mana
يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Yalbasuna, suna sa kayan tufafi a cikin gidan aljanna. Malam, yan aljanna akwai gata. Min sundusin, daga dibaji siriri, zinare ne za a niƙa shi sai ya koma zare, siririn saƙa, a saƙa musu kayan sawansu. Wa istabraqin, Da dibajin zinari mai kakkauran saƙa, a saƙa musu. Mala ya kaga ken tufa? Yau tufa ko ta alharini ne ta nan duniya, in kaga wani yadin sai ka tsaya. To a ce zaren da zinari ake yin sa da kakkauran saƙa shine na farko. Na biyu shine mai siririn saƙa shine na farko. Yalbasu da shine sunduse. Istabrakin shine mai kakkauran, wa'annan duk da zaren zinari ne. Za a markaɗa shi daga kumfa ya kunu, a mai da su zare, a saƙa riguna. Mala ya kaga kyau? Ka dubi ƙarfen zinari ka gani in mata sun ɗaura shi, ko kuma a kama agogon zinari ka ga kyau. To idan to su kuma can ma ba ma mai wannan kalan gold ba, a'a, ana musu kalan kore ne, wato kudur ko kudurin su da kiyama da kalan kore za a musu da shi, a mayar musu da shi. Malam shine tufafin su in kiyama ta yi. Sai ya ce
كذلك وزوجناهم بحور عين.
Kazalika, kamar haka ya Rasulullahi, kamar yadda aka faɗa maka jin daɗin nan, wa zawwajnahu, haka nan ko muka kwama su, muka haɗa su da bihurin, yan matan aljanna. Bihurin ma'anan hur, ga fari ga kyau, ga fari ga kyau, yan uwa musulmi, kuma ainun, masu manyan idanu gwada-gwada. Mala ai kyau ya ƙare, a ce ga farar mace ga kuma manyan idanu, kuma wato farin kal, bakin kuma kirin, ga girma. Malam to in ka samu wannan ina zaka je? A sai ka tsaya malam, malam sai kai sadaki ƙwarai da gaske. To a lahira duk irin su ne, yan uwa musulmi, a lahira duk irin su ne. Don haka sai yan uwana musulmi maza da yan uwana iyayena mata, sai a dage. Wannan halittar muna gaya muku, in an je kiyama kowa zai sami ta inda ya samu aljanna. Ba mai shiga aljanna da irin wannan halittar namu na Afirka. A kware da gaskiya, ka ga aljanna ba gurgu, ba mai tafiya da sanda, ba ƙazaza, ba makafo, ba mai yankakkiyar kafa. Aljanna kenan. Duk abin da muka rasa a duniya za a maida mana shi. Kuma aljanna babu tsoho, babu tsohuwa, ala gafata malam. Yo, in an kai ka aljanna aka tada kai a tsoho, wanda komin kuɗin ka ka daina jin tas ɗin abinci ya daina maka daɗi. Abinci za ka sa a baki, nama ne, sai ka je kana turu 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 gaba ɗaya ko maka wani kanwa kawai baka jin daɗi. To in an baka aljanna da haka mai kan mora? Babu tsoho a lahira, babu gajere malam dogo, ai malam gali, sai mai tsayi. Kai halitta dai, wa fiha ma tashtahihil anfus, sai yanda kuke so za ku koma kawai. Amin, albarkar Qur'ani, Allah ka samu cikin yan aljanna. Sai ya ce
يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
yad'una fiha, yan aljanna suna kira a cikin aljanna, a kawo mana abu kaza, a kawo mana abu kaza a cikin gidan aljanna. Fakihina, suna masu jin
آمين.
bi kulli fakihatin, suna kiran dukkan kayan marmari a cikin aljanna, inji Allah. Aminina, kuma suna cikin aminci. Domin yanzu in kai gida ƙwanƙwararre ko aka baka gida ƙwanƙwararre, akwai ran da mai gidan ya ce zo ka fita, ina son gidana, ran nan sai ka ji tashin hankali. Idan haya ne aka ce malam an baka notice, duk yadda kake jin daɗi a gidan, ran nan tashin hankali ya same ka. To kaddara naka ne, akwai ran da za a rage ka cat daga gidan, za ka tafi da shi. To can aminina, ba mai ce ka tashi, ba mai ce an baka notice, ba za a kashe ka a bar gidan ba. Shi ne ma'anan aminina inna dimun da'imun, da haka za a zauna malam. Allah ka sa cikin aljanna. Sai ya ce
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى.
Ya ce gaban.
ووقاهم عذاب الجحيم.
Kuma daɗin daɗawa, la yazuquna fiha al-mauta, ba sa ɗanɗanan mutuwa a cikin aljanna. A'a, daga an mutun nan har abada babu sauran mutuwa kuma. Illal mautatal ula, sai dai waccan mutuwan ta farko. Yanzu kiyama ta yi, an tada, babu sauran mutuwa. Da ƴan aljanna da ƴan wuta babu mai mutuwa, amma su ƴan wuta la ya mutu fiha wa la Yahya, ba sa rayuwa mai kyau, ba sa kuma mutuwa. Malam sai dai cikin bala'i. Amma su ƴan aljanna, wa inna daral akhirata lahiyar hayawanu, in dai rayuwa ce mai kyau mai jin daɗi kake so, Allah ya ce tafi wajen ƴan aljanna. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan kaga inda ƴan aljanna suke rayuwa, kai dai a kallonka ka gama kallon mulki, ka gama kallon ni'ima, an gama, babu wata kuma sama da ita. Allah ka samu ciki. Sai ya ce mana wa waqahum, gashi Allah ya kare su, ya tsare su da Azabal jahim, da wutan jahimu har abada ba su ba ita.
ووقاهم عذاب الجحيم.
Yace mana
فضلا من ربك.
Yace mana malam.
ذلك هو الفوز العظيم.
Fadalan, wannan baiwa ce, kyauta ce, min rabbika, daga Ubangijinka annabi Muhammadu. Zalika, a je aljanna dai a saka a cikin wannan ni'ima dai, kai huwal fawzu, Allah da kansa wannan shine babban rabo, shine alfawzu rabo, al'azimu wanda yake mai girma. Sai ya ce mana
فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون.
Shikenan, kataman wannan wa'azin kenan. An yi wa'azi, an rufe wannan wa'azi, sai aka kare da alqur'ani. Ashe wannan abun duk a cikin alqur'ani za a same shi. Ba da alqur'ani ba, ba za a ce ma wannan ba. Yace to qur'anin kuma fa inna ma yassarnahu, to gashi nan dai mun baka shi, mun sauƙaƙe shi. Mai son ya shiga aljanna fa sai ya ɗauke shi, mai son wannan nima da aka faɗa fa sai ya ɗauke shi, yayi abun da qur'anin ya umurce shi, ya bar abun da qur'ani ya umurce shi. Kuma mun sauƙaƙe shi annabi Muhammadu bilisanika, ai bi lugatikal arabiyya, da luganka la larabci annabi Muhammadu, la'allahum yatadhakkaruna, don mutanen duniya su wa'azantu su samu wannan ni'ima. Ya rage gare su. Ya ce mana
فارتقب إنهم مرتقبون.
Fartaqib, annabi Muhammadu, ka saurari halakansu, domin kullum suna ce zaka mutu, zaka mutu, sai ka mutu. Ai innaka mayyitun, babu shakka zaka mutu. Su fa za su zauna? Wa innahum mayyitun, su masu mutuwa ne. Fartaqib, ka je ka saurari halakansu annabi. Wannan fata da suke ba, innahum, lalle su ma murtaqibuna, suna sauraron halakanka. Ba a je ko ina ba, Allah ya nuna wa annabi hallakansu tun a duniya, wato ya kama su a yaƙin Badar. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa laqad nasarakum Allahu fi mawadina kathirin, ko na Badar ma nake faɗa. Wa laqad nasarakum Allahu bi Badarin wa antum adilla. Mun taimake ku a yaƙin Badar a lokacin kuna ɗan kaɗan, annabi Muhammadu, arna sun ninka ku, ga ƙarfi ga makamai, amma kuka zo fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, kuka kakkashe na kashewa, kuka ɗaure bayi. Daga nan musulunci bai yi gaba bai yi baya ba, sai dai gaba. Tun daga nan malam gashi musulmi suna ƴan ƙanana. Don haka fartaqib, saurari hallakansu, innahum, su ma suna nan murtaqibuna, suna sauraron hallakanka, suna maka fatan hallaka. To Allah ka taimake mu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana.